Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Har yanzu tana jika kibiyar mahaukaci, domin kuwa akalla masu ta'addanci sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,097, wanda ya zarce na watan Maris da kaso 34.4 cikin 100, wanda hakan ke ci gaba da jefa al'ummar wannan ƙasa cikin firgici. Yunkurin sake gurfanar da tsohon ministan jiragen sama a gwamnatin Buhari Hadi Sirika a yau Talata a wata sabon shari'a kan badakalar kwangilar da ta kai naira biliyan 19.4 ya samu tsaiko. Wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da mutane akalla guda 105 a jihar Zamfara sun tabbatarwa da iyalan waɗanda suka kama cewa ba sa buƙatar kuɗin fansa daga gare su, illa iyaka kawai suna buƙatar tattaunawa ne da gwamnatin jihar Zamfarar. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sulu ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Za a iya cewa har yanzu jiya yau dangane da harkar tsaro a wannan ƙasa, duk da cewa gwamnatin Najeriya na ikirarin cewa tana iyaka bakin ƙoƙarinta wajen ganin harkokin tsaro sun inganta, duba da irin maƙudan kuɗaɗen da ake narkawa wajen siyo makamai da sauran wasu abubuwan da suka shafi inganta tsaron. A baya-bayan nan dai an hangi wasu daga cikin gwamnonin da suka fito daga jihohin da wannan al'amari ya fi tsananta a can ƙasar Amurka wajen wani taro da aka gayyace su domin ƙara musu ilimi wajen sanin hanyoyi da dabarun da za su yi amfani da su don ganin sun samar da ingantaccen tsaro a yankunan su. Sai dai wannan al'amari za iya cewa yana mai da hannun agogo baya wajen samun cikar muradin gwamnonin, shine yadda ake samun saɓanin fahimta tsakaninsu da gwamnatin tarayyar wannan ƙasa. Domin idan masu sauraro za su iya tunawa, a baya-bayan nan an jiyo gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare na nuna rashin amincewarsa a fili akan yunkurin da gwamnatin tarayya ke yi na tattaunawa da 'yan bindigar da suka addabi wannan jiha, wanda gwamnatin jihar ta ce wannan yunkurin ya saba da ƙudurin jihar da kuma al'ummarta. Haka zalika gwamnatin ta ƙara da cewa lamarin ba wani abu ba ne face wani yunkuri na makiya wannan jiha da suka siyasantar da sha'anin tsaron, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar ya bayyana wa manema labarai. Irin wannan gibi da akan samu nan da can tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihohin ke sawa masana harkar tsaro na ciki da wajen wannan ƙasa ke cewa babu abin da hakan zai haifar wa wannan ƙasa face haihuwar 'ya'yaye marasa idanu. Domin a rahoton wata-wata da kamfanin Beacon Consulting ke fitarwa yayin nuna cewa a iya watan Afrilun da ya gabata kaɗai an kashe mutane kimanin guda 97,000 a tsakanin jihohin Borno, Zamfara da kuma nan jihar Kano, yayin da aka kashe mutane 816 a watan Maris, wanda iya hakan kaɗai ya isa ya nuni da cewa baya ake ci akan harkar tsaron. Ko a cikin Litinin ɗin nan da ta gabata wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara sun yi awon gaba da akalla mutane sama da guda 100. Sai dai kuma a wani sabon salo da 'yan bindigar suka zo da shi shine bayyana wa iyalan waɗanda aka ɗauke ɗin cewa ba kuɗinsu suke buƙata ba, illa iyaka kawai dai su sanar da gwamnatin jihar cewa suna son zama da su, kamar yadda wani magidanci da aka yi garkuwa da yayansa guda uku da kuma ƙaninsa ya ce 'yan bindigar sun gaya masa a lokacin da suka kira shi ta wayar tarho, wanda ya shaida wa majiyarmu cewa da suka isar da wannan sako ga shugabanninsu, abin da suke jira kawai shine matakin da gwamnatin ta jihar Zamfara za ta ɗauka. Shin gwamnatin za ta ba su damar tattaunawar ne ko kuwa har yanzu tana kan bakanta na ƙin amincewa da zama da 'yan bindigar a tabarma ɗaya domin samun sulhun? Wannan ƙasa ba iya matsalar tsaro kaɗai ke zame mata tarnaƙiya na tafiya ko ƙashin bakin tukunya ba, domin kuwa matsalar cin hanci da rashawa ita ma wata mas'ala ce da ke zaman kanta, kuma wacce ta zame mata ɗan zane mai wuyar ɗaurawa, domin abu ne mai wahalar gaske a ga shugaba zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe wanda ya kammala mulkinsa ba tare da ya fuskanci tuhuma daga hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ba, lamarin da a kullum yake ba mutanen wannan ƙasa mamaki. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu wani tarnaƙi dangane da yunƙurin gurfanar da tsohon ministan Buhari da hukumar EFCC ɗin take zargin sa da wata sabuwar badakalar kwangila da ta kai kimanin naira biliyan 19.4 a gaban kotu, sakamakon dalilin rashin kasancewar waɗanda ake tuhuma a gaban alkali. Gidan talabijin ɗin Channels ya rawaito cewa lauyan hukumar EFCC Oluwaleke Atoglobe ya shaida wa alkalin kotun mai shari'a Suleiman Balgore cewa ba a sanar da tsohon ministan da ɗan uwansa abin da ake tuhumar su ba. Don haka lauyan ya buƙaci da ɗage shari'ar, buƙatar da alkalin ya amince da ita, inda ya sanya ranar Alhamis 23 ga watan Mayu na shekarar 2024 a matsayin ranar da za a sake gurfanar da su.
Wannan matsaloli na tsaro da cin hanci da rashawa da suke addabar wannan ƙasa wasu gagaraba daudin abubuwa ne da wasu daga cikin 'yan Najeriya ke kallon babu abin da ke kawo su illa sauka daga layin kyawawan manufofin da dimokuraɗiyya ta zo da su, haɗi da rashin jin kan al'umma, waɗanda su ne ummul aba'isin da ke jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali, kamar yadda Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa yake cewa.
Duk jam'iyyar da za a yi a cikin harkar dimokuraɗiyya, kowace za ta zo da manifesto da constitution ɗinta, sannan kuma in ta baza masu buƙatar takara in sun shigo, su ma za su hanga su hango me yake damun al'umma gida da waje, birni da ƙauye, su sha'awa su shigo su haɗa da manifeston su da manifesto na jam'iyya, jama'a su aminta da su zaɓe su. Amma da zarar an zaɓe su sun kai matsayin mallakar kujera, sai su ajiye wannan buƙatu da jama'a suke buƙata da wannan buƙatu da jam'iyya take so, sai su ɗau son zuciyarsu. Kaga za ka ga cewa cin hanci da rashawa yake fama a ƙasar nan ya yawa, ya kai ba ma abun kunya ba ne minista ya ci hanci da rashawa, gwamna ya ci hanci da rashawa, dan majalisa ya ci hanci da rashawa. Duk wannan sai kaga ina dimokuraɗiyya take? Idan dai har yi ake dan jama'a, dan kawo ci gaba, to ya kamata dimokuraɗiyyar Najeriya ta ɗau saitin da za ta riƙa jin kai, domin rashin jin kan nan shi yake kawo fitintunu wanda ake samu har ƙauyuka da sauran rashin tsaro da yake yawa saboda talauci ya mutane.
Amma ai wasu suna alakanta cewar yawanci ku ne kuke ba da kariya ga wasu manufofin na gwamnati idan ta zo za ta yaƙi shi cin hanci da rashawa.
Ai da ɗan adawa da mai magana a rediyo su suke haska gwamnati da zababbu domin su ɗau matakin gyara al'amuran Najeriya, domin kullum Najeriya uwa ce Afirka. Amma abin da muke na rashin daɗi don tabbatar da jin kunya wanda yake bai kamata muna yau a wayi gari, yau ka dubi minista zababbe da shi da iyalinsa a kai shi kotu ana tuhumarsa akan kuɗaɗe.
Minista ne zaɓaɓɓe?
Wannan tsohon ministan sufuri, ka duba ka gani yanzu, wannan ba abun kunya ba ne a ɗauke shi da shi da 'ya'yansa da iyalinsa a kai su ana tuhumar su kan cin hanci da rashawa?
Amma ai zargi aka ce, ba ko an tabbatar da.
Shi zargin ai kotu za ta fito. Ina kira ga 'yan majalisa su sa al'umma a gaba, domin dimokuraɗiyyar nan idan suka bari bata gyaru ba, matasa in suka zo za su yi fatali da su, kuma za a zo a wayi gari su ji kunya.
Sai dai duk da wannan batu na sauka daga kan ƙa'ida da Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa ke zargin shugabannin wannan ƙasa da yi, wanda ya haifar da halin da aka tsinci kai a yanzu. A gefe guda kuma masana harkokin siyasar duniya irin su Dr. El Harun Muhammad na bayyana cewa halin da wannan ƙasa ta shiga na halin ha'ula'i na da nasaba da ɗimbin bashin da ake ciwa da kuma yarda da wasu ƙa'idodin da Bankin Duniya yake sharɗantawa kafin ya ba da bashin.
Halin da Najeriya ta shiga na basussuka da suka yi makasa katutu sakamakon munanan sharɗoɗin da Bankin Duniya ya ba shugabanninmu suka yadda na karya darajar naira, na cire tallafi, sai da kamfanonin gwamnati da shirin koran ma'aikata yanzu da ake yi. Waɗannan sharɗoɗi dama kowa ya san Bankin Duniya suna da su. Waɗannan sharɗoɗi ne a kansu aka kafa Bankin Duniya, kuma su ne ake ba duk ƙasashen da suke zuwa karɓo rance. Kuma waɗannan sharɗoɗi sun tagayyara ƙasashe, sun sa bala'i da masifa da yaƙe-yaƙe a ƙasashe. Waɗannan sharuɗoɗin su suka kawo wargajewan ƙasan Somaliya, su suka taimaka wajen rikicin Kenya, su su taimaka wajen yaƙin basasa da aka yi a Rwanda, suna da tasiri a rikicin da ake yi a Sudan a yau, suna da tasiri a rikicin da aka yi a baya a ƙasan Brazil, Argentina, Nicaragua, Venezuela a shekarun baya. Waɗannan sharuɗoɗi suke ƙara haɓaka talauci da rayuwar ƙaƙanikayi a ƙasashe. Kowa ya ga yadda ta gayyara kuɗin Najeriya ya zama na ba su da daraja. Yau naira tana shirin zama yayi ne. Halin da ake ciki yanzu, shekarun baya cewa muke idan za a yi mutum tsiya sai a ce mashi ɗan Nijar. To ana gab da fara cewa ɗan Najeriya wanda ke shiga da fita a yammacin Afirka, musamman a ƙasar Nijar, ya ga yadda kuɗin mu darajarsa ya karye, yadda za ka je kana ji kana gani ka kasa sayan abubuwan da ya kamata a ƙasa. Yanzu yawancin masu abin yi a ƙasashen Nijar ai duk sun koma ƙasashen su. Kalilan ne waɗanda ba su da abin yi, su ne yanzu ake ganin su ana, saboda an karya darajar kuɗi. Waɗannan dukka makame ne ake yi saboda ba a san inda aka dosa ba. A ce wai an hana wannan sabon tsarin mu'amala na kuɗaɗe na crypto, saboda haka ana zargin wai wannan shi ya taimaka wajen karya darajar kuɗin ƙasa. Wannan yawo da hankalin jama'a ne. Ko kuma yanzu ake ƙoƙarin a fito da wani sabon haraji na cewa saboda ana damfara ta kafafen intanet na zamani, saboda haka akwai haraji da gwamnati take so ta ƙirƙiro ta karɓi kuɗaɗe a hannun jama'a wai saboda inganta tsaro, ta hana ko mu ce yaƙi da ɓanna da ake ta kafafen intanet na mu'amalan kuɗi. Waɗannan duk ɗauke hankalin jama'a dai daga haƙiƙanin matsala. Abinda ba a so a fito a gaya ma jama'a shine Bankin Duniya ita ta tsaya sai an karya darajar kuɗin nan. Tun zamanin Shehu Shagari, yau shekara 40 da wani abu, Bankin Duniya ta ce darajar naira ya yi yawa, ta matsa sai an rage darajar naira.
Dr. El Harun Muhammad kenan, wani masani akan harkokin siyasar duniya. Da wannan batu shirin zai leƙa Majalisar Tarayyar Najeriya, inda muka jiyo jawabin shugaban kwamitin kasafin kuɗi na wannan majalisa, Injiniya Abubakar Abubakar Abba Bichi.
Bisa wani albishir da yi wa al'ummar arewacin wannan ƙasa na samar musu da wata katafariyar hanya a yankin bisa sahalewar kwamitin zartarwa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu.
Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da aikin hanya wanda ake cewa Kano Northern Bypass. Ke da Allah ni na ta ƙoƙari ga Allah ya tabbatar da wannan al'amari, wanda yanzu shugaban ƙasa ya amince a wannan aiki akan kuɗi naira biliyan 230 domin al'umma wannan yanki namu na arewa su amfana da wannan aiki wanda zai taimaka wa jihohi da yawa, ba jihar Kano kaɗai ba, zai shafi abin da ya shafi harkar jihar Jigawa da mu Kano da Katsina har abin da shafi ƙasar Nijar. Idan ka duba zamanin shugaban ƙasa Umar Yar'adua, an yi aiki na Kano Western Bypass, wanda wannan aiki da aka yi na Western Bypass, wanda har yanzu kusan ana yin sa an kusa gamawa, ya kawo birnin Kano ci gaba, ta ƙara buɗewa ta wannan ɓangare, an samu sabbin unguwanni, an sami ƙarin arziki a wannan ɓangare, an samu ci gaba. So ganin haka shi yasa na ce ya zama wajibi, birnin Kano birni ne babba wanda kuma kullum yana buƙatar cewa ya ƙara zama birni wanda ya fi kowanne girma a ƙasar Najeriya. Shi yasa na ga cewa ya kamata a zo a yi wannan aiki. Wannan aiki zai taso daga kan Hadejia Road, maimakon idan ka taso daga Bauchi ko ka taso daga Hadeja ka shiga cikin Kano in zaka je Katsina ko Daura, to ba za ka biyo ba, za ka bi ta wannan sabuwar hanya, za ka fita ta kan babban titi na Katsina Road ta baya, sai ka koma ta ɓangaren hanyar Dawanau, sai ka yi ƙasar jihar Katsina, wanda kuma zai tafi ƙasar Nijar zai tafi.
Injiniya Abba Bichi kenan, wakilin ƙaramar hukumar Bichi a majalisar Najeriya. Sai dai kuma idan muka koma majalisar dattawan wannan ƙasa, har yanzu kalaman Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila na ci gaba da tada ƙura. Domin kuwa idan za ku yi tunawa a shirinmu da ya gabata, wata ƙungiya ta masu sai da tumatir da ke can birnin Legas sun fito ƙarara sun soki irin ayyukan da sanatan yake yi, wanda suke zargin cewa abubuwan da yake yi ka iya kawo siyasar ɓangaranci, ta yadda hakan ka iya shafar sana'a da suke gudanarwa a can kudancin wannan ƙasa. Sai dai kuma a kalaman Injiniya Hussein Aliyu Kabuga, ya ce matuƙar masu wannan ikirari ba su zo sun bayyana gari da unguwannin sa nan jihar Kano ba, ta tabbata sojojin haya ne da ake amfani da su domin yi wa siyasar sanatan kafar angulu.
Yanzu a ce an samu wasu wai da sunan su ne ƙungiyar masu sayar da tumatir a garin Legas, wai su ne za su fito su ce wai Kawu yana tayar musu da rigima, a fito a hukunta shi. Wanda ya fito ya zo da wannan maganar, ka zo ka gaya mana sunanka da local government ɗinka da mazaɓarka domin mu tabbatar da cewar kai ɗan Kano ta Kudu ne. A lokacin da sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya tara al'ummar Kano ta Kudu sassa bayan sassa, ya fito ya taimake su, ba mu ji an ce ga mutanen da suke zaune a garin Legas ba. Mun san cewar haya aka ɗauko ku. Wannan mutanen da aka fito aka gaya muku wannan abin kuka fito kuke yaɗa ƙarya, ku gaggauta zuwa ku fito ku barranta kanku da wanda ya fito ya wannan maganar, domin me wannan ta tabbatar da cewar Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila aiki na gari yake wa al'ummar Najeriya, ba ma al'ummar Kano ta Kudu ba. Babu yadda za a yi a fito a ce sanatan da zai fito ya dinga bankarawa yana fitowa da al'umma haƙƙinsu, a ce wai an samu wasu da za su fito su ce kawo abin da yake ba daidai ba ne. Yanzu gaba ɗaya sanatocin nan da suke a wannan zaure na majalisa, wa ka taɓa ji ya tashi yana rigima? Wa ka taɓa ji ya tashi yana magana akan cewar ba zai taɓa zuba ido ya bari a zalunci al'ummar arewa ba? Sai Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Yau a ce an wayi gari a Najeriya da talakan da yake neman taimako da shi ake zuwa a haɗa baki a zo a dinga yakan mutanen da za su fito suna kawo musu abin da za a fito a taimaki mutane. To ba ma tare da waɗannan mutanen Kano ta Kudu.
Ka na cewa ba mai sana'ar kayan miya ba ne a garin Lagos?
Ba mai sana'ar kayan miya ba. Duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan arewa ba za ki taɓa ji ya fito yana yakan mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Ga ragowar sanatoci nan babu abin da suke yi, babu taimako, babu kuduri, babu constituency project. Su ya kamata a fito a ce an kalubalanta, amma ba wanda zai fito ya zo ya dinga kare muradun al'umma ba.
Injiniya Hussein Ali Kabuga kenan. Da yake batu ake na auna nauyin ayyukan sanatoci bisa wakilcin da aka tura su. Miji Sigan Jingau shi ma zuwa da batun godiya bisa ga irin kabakin ayyukan da sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, yake yi ga al'ummar Kano ta Tsakiyar da kuma irin ayyukan da za su sharɓa nan gaba.
Mun gamsu da salon kamun sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, duba da yanda ya press conference a jihar Kano, ya faɗi aikace-aikace na alkhairi da bujuro da su a Kano ta Tsakiya, sannan ya faɗi ƙudure-ƙuduren da izuba a constituency yake jiran sa fito, sannan ya faɗi irin aikace-aikacen da tun daga farkon fara hawansa izuba su ake yin sa a jihar Kano. Wannan abun da mai girma Sanata Rufai Sani Hanga kai, mun ne maka addu'a, kuma al'ummar jihar Kano sun gamsu, sun gane sanatan da aka zaɓa mutumin kirki ne.
Kana so ka ce Duk ya fi waɗanda suka taɓa riƙe wannan kujera a baya?
Wanda aka zaɓa a yanzu, Sanata Rufa'i Sani Hanga, abubuwan alkhairin da kake in ka haɗa mizaninsa da irin su Sanata Barau ko ka haɗa mizaninsa irin sauran sanatoci waɗanda suke a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, za a gane wannan ya fi su kishin talaka. Don haka jam'iyyar NNPP dole ne mu gode mata, mun yi dacen sanata mai hankali, sanatan da isan abin da ya kamata yi wa al'ummar jihar Kano ta tsakiya.
Kana so ka ce su sauran sanatocin ba abin muradan al'umma suke karewa ba kenan?
Ko su kare ko kar su kare, al'ummar yankin su su yi masa alƙalanci, amma mu dai yan Kano ta tsakiya da mutanen jihar Kano haka mun gamsu da kamun mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa yanda ba dare ba rana an kaba fitilun tituna za ga inganta su ake, ga gadoji nan ana yi, ka je Tal'udu ka gani, ka je Ƙofar Dan Agundi ka gani.
Shi dama al'ummar jihar Kano suke buƙata.
To ai gwamnati ɗiba duka ce, ko ina taɓawa ake, a taɓa empowerment, a taɓa nan, a taɓa nan, sai dai mu ci Allah ya saka masa.
Mu je sigan Jingau kenan, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa. Da wannan kuma shirin zai dawo siyasar Kano kayan da na'in farawa da ɗaukar kalaman Badamasi Ɗorayi, wanda ya kira ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya waiwayi wani gwaninsa a can ƙaramar hukumar Rimin Gado, duba da irin gudunmuwar da ya bayar a lokacin zaɓe, domin kuwa an ce yaba kyauta tukwici.
Mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda ka muka yadda da al'amarinka muka shigo muka dafa mu a tsarin nan, to muna tabbatar da cewa a karamar hukumar Rimin Gado akwai wani rabul Adam Habibu Takaratsa, wanda lokacin da ake ruwa a harkar kotu ya ringa bada gudunmuwa, a kafafen yada labarai ya ringa bada gudunmuwa ga al'ummar Rimin Gado. A ci gaba da addu'o'i da fatan alkhairi. Amma mun ji wani yaro dan awon igiya ka ɗauko tallan da ba zai kai ka ko ina ba, kana magana wani SA kaza da kaza, SA din da ba a san shi ba, ba dan Rimin Gado ba, ku zo kuna tallansa. Babu wanda zamu daga kafa a karamar hukumar Rimin Gado. Wani rabul Adam Habibu Takaratsa shine ya jibanta al'amarin mutane lokacin da Abba Kabir Yusuf yake neman gudunmawa, amma kawai yanzu saboda ta nuna mu ji kuna zantuka iri-iri akan wannan taliki na karamar hukumar Rimin Gado.
Laifi ne dan an zo kowa ya zo ya baza hajarsa?
Magana ake ta gaskiya, duk mutumin da ya fito ya kashe dukiyarsa a tsarin Kwankwasiya, ko mu da ba ma tsarin Kwankwasiya, akwai mutanen da suka ba mu gudunmawa ba ma a Rimin Gado ba, a portfolio local government. Duk mutumin da ya ce yana kula mu, za mu kula shi a siyasa.
Laifi ne kuma dan a matsayinsa na ɗan ƙaramar hukumar ya zo ya ce ga wanda suke ba su.
Adamu, mu ba 'yan karamar hukumar bane. Wannan laifi ne a siyasance a jihar Kano. Ai ya je ya amfana da wannan dan takara. Ba za mu yadda da 'yan baberiyar siyasa ba. Ko no aka sai da kare kuɗin yayi daidai, ku zunga zuwa ba ku san darajar kanku ba.
Karamar hukumar sa ce.
To ni ba karamar hukumar kakanni na bace, ba karamar hukuma ta bace. Da yaddar Allah Adam Habibu Takaraza shine dan takarar ciyama a karamar hukumar Rimin Gado, ko kuna so ko ba ku so.
Badamasi Ɗorayi kenan. Idan muka koma karamar hukumar Ungwaggo kuwa, kira ne muka jiyo daga bakin Sabi Kwamanda Bacirawa, wanda yake ga Honorable Gambo akan cewa lokaci yayi da zai amsa kiran mutanen wannan karamar hukuma domin ya fito ya wakilce su bisa cancantarsa. Idan kuma ya yi kunnen kashi da wannan kira nasu, akwai yiwuwar za su maka shi a gaban kotu.
Kullum tafiyar Honorable Sadiq Gambo ƙara samun nasara take, haske ne yake ƙara bayyana a cikinta, domin yanzu ba iya matasa ba ma, hatta ga dattawa a ƙaramar hukumar Ungogo mazaɓa 11 suna yi mana maraba, suna mana fatan alkhairi, suna kuma yi mana addu'o'i akan wannan kudiri da muka ɗauko na Honorable Sadiq Gambo. Ubangiji Allah ya cika mana burin mu. Tun da dai ya kasance wannan takarar da muke ta zuwa muna yin magana ne da yawun al'umma ƙaramar hukumar Ungogo, wanda amansu ba zai iya kaiwa inda saƙon da suke so ya kai yake kaiwa ba. To yanzu haka mun ɗauki gabarar fara tattaunawa da masana shari'a domin su ba mu shawarar yadda za mu biyo wannan harka ta Honorable Sadiq Gambo. Don Honorable Sadiq Gambo, wannan takara fa ta zama wajibi alaika sai ka yi ta, domin in ma baka yi ta ba, muna nan za mu tattauna da masana shari'a domin su ba mu shawarar yadda za mu gurfanar da kai a gaban kotu akan kin amsa buƙatar al'umma karamar hukumar Ungogo da suka zo da ita gare ka. Saboda haka Honorable Sadiq Gambo, shi tuwon girma miyar salama, tunda dai har al'umma ne suka fito suka ce ka zo ga buƙatar su a kanka, to ya kamata ka sauke komai ka zo ka saurari jama'an nan, ka ji menene abin da suka zo da shi domin ka taimake su, dan ba abin da suke buƙata gare ka sai wani abu da suka hango da za ka iya taimakon su wajen gudanar da tafiyar da mulki a karamar hukumar Ungogo. To ya kamata a duba wannan buƙata ta al'umma kafin mu kai ga wancan matsayar da muke kan hanyar ɗaukar ta.
Sabi Kwamanda Bacirawa kenan. Da wannan kuma za mu ɗauki kalaman Bashir 80 da ke can unguwar Kawo, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda yake jaddada mubayar saga ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, domin a cewarsa ko da kuɗi ko furi suna tare da shi.
Jaddada goyon bana ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mu ko da mulki ko babu mulki muna tare da Gawuna, kuma insha Allah za mu fafata a 2027, kuma Allah zai ba mu da yarda Allah. Sannan ina kira ga dan majalisar Nasarawa na tarayya, mu yan kawo Ginyu muna da tarin matsaloli kama da ruwan sha, makabartu, ga tarin graduate ba abu aikin yi, amma an maida mu saniyar ware, ba aikin da ake mana. Kaf mazaɓan mu ta Ginyu, duba da irin yawan mu, ba mu da aikin miliyan 1 da aka kawo mana shi daga gwamnatin tarayya. To ya sani cewa ko ya mana ko kar ya mana, 2027 za ta zo, kuma sha Allah za mu yi abin da ya dace. In bai yi ba za mu canja shi, in kuma ya yi wannan ya rage gare shi. Magana ta biyu, na ji kowa ya shiru akan maganar shugaban kasa, duba da irin namijin ƙoƙari da shugaban kasa suke da shi da Kashin Shattima da aka ba su ƙasar nan a lalace, ga tarin bashi, ga matsaloli da yawa, amma yanzu shugaban kasa ya sa ƙasar nan akan hayyacinta, ta da kan hayyacinta. Ya kamata a tafa masa a bashi babban maki duba da irin namijin ƙoƙari da suke wajen saita kasa. Muna musu
Duk da matsin rayuwa da al'umma suke kokawa.
To ai wannan matsin gyara ne, duba da irin yadda tsohuwar gwamnati ta sa ƙasa a matsala, ga tarin bashi, ga matsaloli, an tafi an bar su ƙasa a jagule. Yanzu mugun ƙoƙari suke don su ga sun saita ƙasar ta da kan hayyacinta, kowa ya ji daɗi.
Bashir Tamanin Kawo kenan daga jam'iyyar APC. Sai dai shi kuma Sadan Badawa, garkuwan Usman Takanikal, zuwa ya da godiya ga Allah bisa lafiya da ya bawa jagoran nasu, tare da lasar takobin cewa lokaci yayi da za su ci gaba da gwagwarmayar tabbatuwarsa a matsayin shugabar karamar hukumar Nasarawa.
Rashin mahaifinsa, manya daga lungu da sako da 'yan jam'iyya har 'yan APC duk kowa ya zo da 'yan PDP, muna wa Allah godiya, muna musu godiya. Sannan abu na biyu, ina daɗa jan hankali gwamna da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya da ma ƙasa baki ɗaya, shi Gwamna Abba, da su ba wannan bawan Allah Usman Takanikal takarar ƙaramar hukumar Nasarawa a matsayin ɗan takarar ciyaman. Na magana ne da yawun al'ummar Nasarawa, mu shi muke so, shi ya fi cancanta. Usman Takanikal har yanzu bai amfana da komai ba, amma ya amfanar, bai mori komai ba, amma yana morarwa. Kwana-kwanan nan kowa ya san halin da ake ciki na rashin ruwa. Usman Takanikal ya kawo ruwa tankoki unguwanni bila adadin. Zan iya tuna mota 15 wanda da ni muka rangarbi unguwanni ana rabawa. Usman Takanikal bawan Allah ya zo ya cire kuɗi aka siyi shinkafa, aka siyi taliya, aka rabawa mata da ƙananan yara da marayu. Da sallan nan da ni aka ɗinka yara marayu, aka ɗinka musu kaya aka raba.
Dama ya yi wannan tagomashi ne domin a bashi takarar ciyaman ɗin ƙaramar.
Yana yi ne tsakaninsa da Allah, yana yi ne don a tabbatar da kujerar Abba. Kasancewar ba kowa zai yi maka uzurin cewar Abba ya yi shekara guda ya kalli cewar wata 7 da aka yi ana shari'a ba, cewa zai kawai ai shekarar nan guda wata 12 kawai Abba ne gwamna. Saboda haka su suka fito da jini da fata da dukiyarsu suke yin abubuwan da za a gani a yabi gwamna da yin Allah a ba Usman Takanikal takarar ciyama a karamar hukumar Nasara, mu shi muke fata.
Wana tabbaci kake da shi zai iya riƙe wannan kujera ta ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, duba da girman ƙaramar hukumar kuma ga ta a tsakiyar birni?
Usman Takanikal jagora ya babbashi mukamai a lokacin da ya gwamnati, an bashi SA ya riƙe kuma an yi lafiya an rabu lafiya, babu cin amana. Na ɗaya, na biyu, Usman a aikace shekara 25 yana aikin gwamnati, duk inda kake buƙatar gogaggen ɗan siyasa ya kai, kin ga ya cancanci a bashi takara.
Sadan Badawa kenan, garkuwar Usman Takanikal. Idan kuma muka yi ratse zuwa jam'iyyar PDP domin ɗauko kalaman Dr. Adamu Inusa Dangwani, jigo a cikin jam'iyyar ta PDP. Jiyo shi muka yana bayyana takaicinsa bisa ga yanda jam'iyyar tasu ta PDP ta tsinci kanta a mawuyacin hali. Sai dai kuma ya ja hankalin 'ya'yan jam'iyyar da kada hakan ya sa su karaya.
Bayan mun zo mun tsinci kanmu irin yanayin da muka fada na jam'iyya tun ma kafin zaɓe, abin da Kwankwaso ya jefa mu. Ba da hakikanin gaskiya mu da muke da tarayya da shi mun hango duk irin dama shirye-shirye. Mun faɗa wa jam'iyya. Bana mantawa shugabannin jam'iyya tun yaushe ai yana nan da Damagun nan mun ga kai ranar ma da ya kamata a ce sun rushe shugabancin Kano mun gaya musu, amma ba su yi ba. Muka ce in ku ƙara kwana ɗaya biyu to matsala za ta samu, saboda mun san a lokacin suna ƙoƙari su tafi kotu, amma aka riga aka rusa kafin kotu in jaki. Jam'iyya tana da yancin ta rusa wannan abun. Duk wannan dai ta zo ta faru, kuma ni a tunanina gida gida ma ya taimaka wajen rashin nasarar jam'iyyar PDP. Muna son mu gaya kanmu gaskiya. Gida gida baya kawo nasara, gida gida baya kawo haɗin kai, gida gida baya kawo a samu shugabanni masu nagarta. Ranar na faɗa ko muna so kowa masu jam'iyyar PDP ita ce ta uku a Kano. Jinjina muku zan gaskiya, tunda ba wani wanda ya zauna yayi wannan tunanin a cikin ku irin da ilhamar da Allah ya ba wasu suka yi tunani suka ya kamata mu mu fara. Dama ko menene akwai wanda suke farawa, wasu sai su bi su, kuma za ku sha ƙalubale kamar da injiniya yake faɗa, inda an zo wasu na nan sai su fara suka. Dama haka duk wani abu yake, in ka fara wani yana nan sai ta suka, amma da ya ga nasara zai zagaye zagaya ce ai da mu aka yi ko kuma mu muka yi ma, sai ƙoƙari ya ture ka, kana kan kujerar ƙoƙari yake ka dawo ƙasa shi Hausa ma. To duk wannan za a kar wani abu ya sosa muku zuciya.
Sai dai bisa ga dukkanin alamu kiran da daktan yayi ya samu karbuwa, domin kuwa mun jiyo Abdulrahman M Salga na ƙara danna ƙirjin 'ya'yan jam'iyyar tasu ta PDP.
Akan cewa lokaci yayi da za su tada komadar jam'iyyar tasu tare da dawo da ruhinta na asali kamar yadda aka santa.
Wannan taro taro ne na ya zaɓi taso da wannan jam'iyyar tamu da ake mana wani jifa da ake wai ta rushe, wanda mun san cewa ba wanda ya kusa. Shi yasa na ga cewa ya kamata to da yan uwana members mu haɗu zo mu kamar forum mai suna PDP One Family. Kamar yadda shugabanni na suka faɗa cewa PDP ta zama uwa ɗaya ba ɗaya, babu maganar gida gida. Kamar yadda ya ƙara faɗa cewa ba maganar takara ba ce a gaban mu, ma yaushe wa'annan suka hau magana ce ya kamata mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu ba wa jam'iyyar mu ƙarfi ta ko'ina. Alhamdulillah, muka ce za mu fara da Dala tushen birni. Ma na ji daɗi, ba abin da zan ce da ku yan uwa sai in ce Allah ya saka da alkhairi da muka kudura da abin da muka tora shi a zuciyarmu, Allah ka cika mana burin mana alkhairi. Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin al'umma. Muna gamawa da Dala za mu tafi har portfolio game da muka haɗa kowa za mu haɗa shi. Gudunmawar da za mu ba wa PDP kenan kuma har lokacin da Allah zai kawo lokacin zaɓe.
Abdulrahman M. Salga kenan daga jam'iyyar PDP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Ni Murtala Abdullahi ɗan Sulu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.